Na ga ta kaina, babi na 62. Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yan sandar ta ƙaraso gabanta ta damƙe hannunta tana, "Ina mamanki?" In ina Safiya ta hauyi ta daka mata mugun tsawon da ya sa ta nuna Hajara da ta tashi tsaye tana gyara ɗaurin zanin jikinta saboda tashin hankalin shigowar 'yar sanda. Da hannu ɗaya ta riƙe Safiya har suka ƙaraso gaban Hajara. 'Yar sandar ta ce musu su tafi station, ana neman su. Safiya fusge hannunta ta yi tana, "Mai muka yi da za mu je station? Anya mu kuke nema kuwa? Ko dai ɓatan kai kika yi?" Marin da 'yar sandar ta ɗauke ta da shi da ya ɗauke jikinta gaba ɗaya ta ɓarin kunnenta na hagu ya sa ta yi tsit. Hajara kuwa marin da Safiya ta sha ya sa bata tsaya gardama ba, ta yi gaba. Matar kuma ta hau jan Safiya suka yi waje. Ba su ƙara gigin magana ba, suka hau motar 'yan sandan. Sai a lokacin suka ga Saude da ta ci kuka idonta ya kaɗa ya yi jajir. Gaban Safiya da na Hajara sai da ya bala'in faɗuwa. Tsoron 'yan sandar ya sa ba wanda ya iya magana a cikinsu. Duk da Safiya na ta yi wa Saude magana da ido, Saude na ɗauke kanta. Hajara da Safiya sosai suka ruɗe, hankalinsu ya tashi. Suna tunanin mai ya faru haka Saude ta ɗauko musu 'yan sanda. Ko dai kama ta Na'ima ta yi shine ta ɗauko musu 'yan sanda. Cikin wasuwasi suka iso station ɗin. Jiki na rawa suka sauko daga cikin motar. 'Yan sandan na daka musu tsawa suka shiga ciki. Suna shigowa muka haɗa ido da Umma da Safiya. Da mamaki sosai ya bayyana a fuskar su da ganina a zaune akan benci ni da Na'ima. Take jikin Safiya ya hau rawa. Umma kuwa ta kasa haƙuri ta nuna kanta tana, "Na'ima, ni kika kawo wajen 'yan sanda?" Wani mugun tsawa wanda ya ɗau statement ɗina ya daka mata. Ta yi saurin rufe bakinta. Fuskarsa a bala'in haɗe ya kalli wani daga cikinsu ya ce, "A saka su Umma a cell." Ba ma zai saurare su ba sai Nasir mijina ya dawo. Ni kuwa jin abin da ya ce ya sa hankalina ya tashi. Don har ga Allah ba don a ci zarafinsu na kawo su ba. Kawai tsakani nake so a yi min da su. Sai dai ɗan sandan ko kallo na bai yi ba. Duk da uban magiyan da nake yi, ina kallo aka tasa ƙeyar Umma da Saude suka yi bayan santa. Ita kuwa Safiya sai da 'yan sandan nan ta ƙara bata mari biyu da ya sa kanta juyawa. Ni kuwa na hau kuka ina roƙon ɗan sandan. Don har ga Allah ba abin da na sa ya yi min kenan ba. Na yi nadamar kai ƙarar su Umma wajen 'yan sanda. Don sai da na gwammace na kwashi yarana na gudu na bar musu garin da abin da ya biyo baya. Ɗan sandar kuwa ce min yayi ba zai sake su ba sai mijina ya zo. Shi ya yi mamakin jin uwar mijina da ƙanwarsa ke yi wa 'yar yarinya da bata ji ba bata gani ba irin wannan mugayen asirin. Ganin ina ta magiya ya ce na tafi gida, gobe ƙarfe 11 na dawo zai min abin da nake so ɗin. Amma sai fa sun kwana a yau. Ina ji ina gani ba don raina ya so ba muka dawo da Zahira gida a ranar ko baccin kirki ban yi ba. Don sai nake ganin kamar kwanan da Umma suka yi na buɗe masu wani ƙofar da za su ƙara nufana da mugunta ne. Yanzu baƙina za su gani. Har ga Allah ban ji daɗin abin da 'yan sandan nan ya min ba. Idan yana ganin ma taimako na yayi, wallahi bai taimake ni ba. Dan na san halin su Umma. Rashin natsuwar zuciya ya sa ranar ko sallar dare ban yi ba. Da asuba na tashi na hau aikin gidan don so nake na je station da wuri. Don hankali na gaba ɗaya yana can. Su Nadiya na gama shiryawa suka tafi makaranta. Zahira kuwa na ce mata ta shirya mu tafi station. Duk da lokacin da ya ce mu zo bai yi ba, amma ba ni da natsuwa sam, gwara dai a fito da su Umman hankalina ya kwanta. Ko abinci na kasa sakawa cikina. Yanda nake a hargitse ya sa Zahira ta hiɗiye tambayoyinta. Mun fito kenan ina ƙoƙarin kulle gidan. Taxi ta faka a ƙofar gidana. Nasir ya fito daga taxin, fuskarsa ɗauke da fara'a. Ya yi kyau har da ƙibar kwanciyar hankali. Mai taxin kuwa boot ya buɗe ya hau firfito masa da kayayyakinsa. Shi kuwa Nasir yanda ya ga na yi zuru-zuru ya sa ya iso wajena da sauri. Yana, "Lafiya ko Na'ima? Ya na ganki haka? Ina za ku na ga kuna kulle gida?" Kuka na fashe da shi, ban iya ce masa komai ba. Don har ga Allah waɗannan abubuwan sun ishe ni. Na gaji da Nasir da mahaifiyarsa. Na gaji ma da komai ni. Hankali a tashe ya buɗe gidan. Ya ja hannuna muka shiga ciki. Ya umarci Zahira da ta kwaso kayan ta kawo ciki. Ya ja ni har ɗakina ya zaunar da ni akan gado. Shi kuma ya duƙa wajen ƙafata yana ci gaba da tambayata abin da ya faru. Ban ce masa komai ba, na ce masa mu je dai ya gani da idonsa. Ba zan iya masa bayani ba da baki ba.
Duk yanda ya so na masa bayanin abin da ke faruwa ƙi na yi. Hankali a tashe ya kulle gidan ya biyo ni a baya shi da Zahira. Abin hawa na tare mana muka hau. Bai ƙara min tambaya ba har muka iso station ɗin. Ganin ciki za mu shiga ya sa ya riƙe hannayena yana, "Na'ima, don Allah ki gaya min me ke faruwa. Mai muka yi a police station? Na shiga uku ni Nasir." Ban kula shi ba na fusge hannuna na shiga station ɗin. Ya bi bayana shi da Zahira hankalinsu a tashe. A kan benci muka zauna don wanda case ɗina ke hannunsa bai zo ba, an ce sai ƙarfe 10 zai iso. Nasir har tsawa ya rinƙa min akan na gaya masa abin da ke faruwa, ban gaya masa ba. Har sai da ɗan sandan ya zo. Yana shigowa ya kalle mu yana, "Wannan ne mijin naki?" Gyaɗa masa kai na yi. Ya ƙare wa Nasir kallo ya shige wani ofis. Shigarsa ba jimawa wani ɗan sanda ya ce mu shiga ciki. Nasir haka ya bi ni ofis ɗin ɗan sandan. Muna shiga ɗan sanda ya umarce mu mu zauna gaban teburinsa. Kuma ƙwaryar da ƙwai da laya ke ciki ne a gabansa. Muna zama aka shigo da Umma da su Safiya da suka yi zuru-zuru. Safiya kuwa jikinta duk ya kumbure don ta sha baƙar duka a wajen wannan mace 'yar sandar. Saude kuwa ta yi wani irin laushi kamar marar lafiya. Umma ce dai na ganta fes. Muna haɗa ido da ita ta min wani mugun kallo da ya tsinke min zuciya. Zahira kuwa ta ƙara matsawa kusa da ni kamar za ta shiga jikina. Nasir kuwa hankali a bala'in tashe ya miƙe tsaye. Yana, "Umma." Umma ko kallonsa bata yi ba, ta zauna a ƙasa kamar yadda su Safiya suka zube a ƙasa. Ko sai wani irin baburetin take. Nasir kuwa hankali a tashe ya fara ƙoƙarin nufar wajen su Umma. Ɗan sanda ya ce ya koma ya zauna. Ba don ransa na so ba ya zauna, hankalinsa a bala'in tashe. Ɗan sanda ƙwaryar ya nuna wa Nasir, yana ya iso ya gani da idonsa. Nasir kuwa ya nufi wajensa ya ɗau ƙwaryar, ya sunkuya ya hau ganin rubutun da aka yi da sunan Zahira. Sam bai gane mai hakan ke nufi ba. Hakan ne ya sa ya ɗaga kansa ya kalli ɗan sandan. Ya dawo da kallonsa kaina. Ni kuwa na ɗauke kaina. Duk na bawa ɗan sandan labarin komai. Ɗan sandan kuwa cewa ya yi Saude duk ta bashi labarin abin da suka yi da bakinsu kafin ya sa a canza mata kamanni. Don taurin kai ma Safiya ta gwada musu ta ƙi magana. Hakan ne ya sa ta sha mugun duka. Ya ƙi bari a daki Umman ne saboda yanda Na'ima ta ɗaga hankalinta. Kuma yana ganin Umman babba ce. Duk da akwai masu laifin da suka fita shekaru suke kuma musu hukunci. Jiki na rawa Saude ta hau bada labarin duk abin da suka so yi wa Zahira. Bata rage komai ba, ta tona wa Umma da Safiya asiri. Har asirin satar da suka so yi wa Zahira, Allah ya mayar musu kan 'ya'yansu. Tana bada labarin ina kuka. Nasir da ke tsaye sai gashi jikinsa na bala'in rawa, har ƙafafunsa suka gaza ɗaukarsa ya zube a ƙasa. Yana kallon Umma da Safiya da suka sunkuyar da kai. Saude kuwa sai bada haƙuri take tana a yafe mata, sharrin shaiɗan ne. Zahira kuwa kukanta ne ya cika ofis ɗin, don duk ta fahimci abin da ke faruwa. Ɗan sanda kuwa ya kalli Umma yana, "Mai jikarki ta miki haka har kike son ganin bayanta?" "Babu komai." "Ke kika haifi babanta kuwa ko tsintarsa kika yi? Ki gaya min gaskiya." "Ni na haife sa, ba tsintarsa na yi ba." "Amma ke kika haife shi kike son ganin bayan 'yarsa da ta kasance jikarki? Mai yayi zafi haka? Ko wani abu mahaifiyarta ta miki shi yasa kike son ganin bayan 'yarta?" "Ba abin da ta min yallaɓai, sharrin shaiɗan ne, a yi haƙuri." "Ke kuma uban me ta miki kike ƙulla irin wannan makircin?" Murya a dashe Safiya ta ce, "Ita ma ba komai." Ta hau bada haƙuri kamar yadda Umma ta bada haƙuri. Nasir kuwa shi ma tunda ya sunkuyar da kansa bai ƙara ɗagowa ba. A taƙaice ɗan sandan kuwa ya ja wa su Umma kunne sosai. Ya ce musu ko tari na yi da ni da Zahira, ba kuma iya Zahira ba, har yarana gaba ɗaya, wallahi sai sun kama su kuma an kulle su na har abada. Duk da ba su iya rubutu ba sai da aka ɗauko takarda suka saka hannu. Akan sun yarda ba abin da za su ƙara min na sharri. A haka aka sallame mu gaba ɗaya muka fito. Fitowar Saude ta ɗiba a guje. Umma kuwa da Safiya wani azababban kallo mai ɗauke da mugun tsana suke min. Ni da Zahira suka ɗau hanya. Nasir kuwa a ba yanda zai yi ya bi bayan su. Amma ko kallon inda yake ba su yi ba. Ni kuwa hannun Zahira na ja muka hau taxi muka koma gida. Duk da an min tsakani da su, ban ji hankalina ya kwanta ba. Hakan ne ya sa muna isa gida na bazama neman dillalai. Don wallahi siyar da gidana zan yi da komai nawa na bar unguwar.
In ta kama ma na koma garinmu don ba zan iya ba. Nasir kuwa har gidan ya bi su Hajara. Suna shiga gidan, Safiya ta ɗauko ɗanta daga wajen maman Ayuba da ta taimaka ta riƙe shi. Hajara kuwa a tsakar ɗakin su ta tsaya ta kalli Nasir cikin tsananin ɓacin rai tana, har ni Na'ima za ta kai wajen 'yan sanda ta kulle mu? Wani irin girgiza kai ta yi. Nasir kuwa da ke jin ya zo har wuya ya hau zabga masifa. Zabga musu masifa. Mai nai miki Umma? Mai nai miki a rayuwata kike son ganin bayana? Umma wallahi ba Na'ima kika tsana ba, ni kika tsana. Umma na rasa kuma laifin me nai miki. Yanzu Umma Zahira ƴata kike son ki watsa wa rayuwa? Yanzu Zahira kike yi wa asirin sata, kike mata asirin wari don kawai kar ta samu wanda zai aure ta? Umma Zahira ƴata ce fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma tsanar da kika min har ya kai haka? Umma bayan kin watsa min rayuwa, Umma iya haka bai ishe ki ba sai kin taɓa min ƴata da bata yi miki komai ba? Umma anya kina tsoron Allah kuwa? Anya da zuciya a ƙirjinki kuwa? Umma tunda nake ban taɓa jin uwar da take azabtar da ɗanta ba irin ki. Ban taɓa ganin uwar da bata da burin da ya wuce ta ga bayan ɗanta ba irin ki. Duk burina na faranta miki, na miki biyayya, har gidana da na mallaka kika siyar. Har gobe ke ce silar jefa ni a halin da nake ciki. Har yanzu ko bulo yanzu bani da shi balle gida. Amma iya haka bai ishe ki ba Umma, har sai kin taɓa ɗiyata? To insha Allahu idan ina raye ba abin da zai samu ƴaƴana. Na'ima kuma ta min daidai da ta kai ƙarar ku wajen hukuma. Daga rana irin ta yau duk abin da ya samu yarana wallahi Umma ke ce. Kuma ko ta kai ƙarar ku wallahi ni zan mata shaida. Baka burge ni ba da tun ɗazu ban ji ka ɗauke ni da mari ba Nasiru. Ni na san ba a hayyacinka kake ba. Na'ima ta daɗe da asirce ka. Dan da a hankalinka kake mataki zaka ɗauka akan tsinanniyar yarinyar nan Na'ima. Ina mahaifiyarka ta sa a kulle mu har mu kwana? Nasir baƙin ciki ne yasa bai iya ce mata komai ba. Ya fito daga ɗakin a fusace. Safiya da ke laɓe sam bata san fitowa zai yi ba. Kafin ta yi ƙoƙarin ɓuya har ya kai mata wani irin cafka ya hau ƙwallo da ita. Da ƙyar aka ƙwace ta a hannunsa. Bayan Hajara ta fito a guje tana zagin sa. Bakinta da ya saba da tsinuwa na tsine masa. Haka ta rinƙa shan alwashin ganin bayan Na'ima ko da za ta mutu. Nasir kuwa haka ya fita ransa a tsananin ɓace, ya tari abin hawa ya nufi gidan Na'ima. A lokacin da ya isa bai samu Na'ima ba sai su Zahira. Shi ma bai tambaye su ina ta je ba. Ya shiga ɗakin ta a gaban madubi ya ga an ajiye ƙwaryar. Hakan ne ya sa ya shiga banɗaki ya ɗaura alwala ya fito. Ya ɗauki ƙwaryar ya yi waje, sai da ya je nesa da gidan ya fasa ƙwan ya kuma binne layar ya dawo gidan. A daidai lokacin Na'ima ita ma ta dawo. Daga shi har Na'ima ba wanda ya yi wa wani magana. Dan Na'ima ma wani irin haɗa rai ta yi. Hakan ne ya sa bai samu zarafin yi mata magana ba. Sai da daddare da yara suka yi bacci ya hau bata haƙuri, bata ce masa komai ba dan ta san ba abin da haƙurinsa zai mata. Ita dai yanzu mataki kawai za ta ɗauka, ba za ta tsaya mahaifiyarsa ta salwantar mata da rayuwa ba. Kwana biyu a tsakani aka yi ta zuwa ganin gidan, wanda sam Nasir bai gane zuwan da ake ba har sai da ciniki ya kankama. Na'ima ke gaya masa matakin da ta ɗauka na siyar da gidan don ta bar unguwar. Nasir sosai sosai ya ji zuciyarsa ta sosu da hukuncin da ta yanke ba tare da ta shawarce shi ba. Sosai ya ga don tana taƙamar gidanta ne, hakan ne ya sa ta yi masa haka. Amma ƙasan zuciyarsa kuma sai yake ganin don tsira da lafiyar 'ya'yansu ya sa ƙila take so su bar unguwar. Shi ma kansa hakan ya so ya yi, don so yake ko haya ne ya kama musu a can Abuja su koma can da zama. In ya so ko aike ne ya rinƙa yi wa Hajara. Amma tunda ma Na'ima ta riga da ta yanke siyar da gidan shikenan. Da shi aka yi cinikin gidan da ba laifi an siye shi da daraja. Da saka hannun Na'ima aka siyar da gidan. Masu siyan kuma suka ba da kuɗi tare da notis ɗin wata guda. Kayan shagon kuma ta yi niyyar siyarwa wani mai shago da ke can bakin titi da har Na'ima ta masa magana. Da injin markaɗenta kawai za ta tafi. Sai da Nasir ya tambaye ta inda take so su koma, ta ce masa garinsu za su koma gaba ɗaya, yanda su Hajara ma ba za su san inda suke ba. Sosai Na'ima ta shirya yana mata gardama, ta ce ya bata takardar sakinta don har ga Allah ta gaji sosai. Nasir kuwa take-takenta ya gani ya hau lallaminta akan ba sai ta kai ga barin Kano ba, ta nemi wani unguwar ko don makarantar yaran nasu.
Da ƙyar da siɗin goshi ya shawo kan Na'ima, don tuɓurewa ta yi ba za ta zauna a Kano ba. Duk abubuwan da ke ciciyarta a zuciya ta hau amayar da shi, har da cewa ita dai ta gaji da aurensa, in dai wani abu ya samu yaranta ba za ta yafe ma Nasir ba. Haka ya shanye duk maganganun da ta rinƙa kwaɓa masa.